A cikin shirin za ku ji cewa Ukraine ta yi watsi da sanarwar dakatar da buɗe wuta da shugaba Vladimir Putin na Rasha ya bayar. Gwamnatin Amurka kuwa ta sanar da sabuwar hanyar shiga ƙasar ga dubban 'yanci ranin da ke son shiga amma ba bisa ka'ida ba. A Najeriya, nan gaba kaɗan ne ake sa ran dokar hana cirar tsabar kuɗi daga asusun gwamnatoci a dukkan matakai za ta fara aiki. To kowanne mataki za a ɗauka akan waɗanda aka samu da saba dokar?
A kai shi ya ci fursuna shekara 3, ko kuma ya biya wayannan kuɗaɗen da ya cire din so uku a matsayin tara. In ka cire 100,000, in an kama ka za ka biya 300,000, ko kuma ka ci fursuna shekara 3.
To za ku ji ƙarin bayani. Har yau a Najeriya, mutum 18 sun mutu sakamakon wani mummunan haɗarin mota a jihar Bauchi.
Saboda halin da suke ciki, gawan baya kwasuwa, konewa suka yi, konewan ya yi yawa. Gaba ɗaya da babban mota da ƙaramin mota ya bar hannunsa ya dunkari wani babban mota, sai suka tafi mu gama, sai ƙaramin mota bus sun ta kama da wuta.
To sai a gyara zama don jin cikakken shirin, amma da farko bari mu je ofishinmu na Abuja, inda Badure Tijjani Kalarawi za ta fara karanto mana labaran duniya.
Ukraine ta yi watsi da sanarwar dakatar da buɗe wuta da shugaba Vladimir Putin na Rasha ya sanar, inda suke cewa wata sabuwar farfaganda ce. Mai baiwa shugaba Zelensky shawara Mykola Podolyak ya ce Moscow na son amfani da damar ne domin ƙara shiri da kuma aiko ƙarin dakaru. Ya ƙara da cewa abin da Rasha ke buri shine matsa Ukraine ɗin lamba ta amince da yin sulhun dole wanda ita Rashar ce za ta amfana da shi.
Make no mistake, this is a bit of political theatre. The head of the Russian Orthodox Church, who is
Wakilin BBC ya ce wannan batu ne da ba za a iya wasa da shi ba, musamman ya fito ne daga shugaban Kiristoci mabiya ɗariƙar Orthodox kuma makusanci ga shugaba Putin domin a yi murnar bikin Kirsimati. Shugaba Joe Biden na Amurka dai ya ce Putin ɗin na neman hanyar da zai samu iskar oxygen wadda ake fama da ƙarancinta a Rashar. Gwamnatin Amurka ta sanar da sabuwar hanyar shiga ƙasar ga dubban 'yanci ranar da ke shiga ba bisa ka'ida ba daga ƙasashen Cuba da Haiti da kuma Nicaragua. Matakin da zai baiwa 'yanci rani 30,000 daga waɗanda wato daga waɗannan ƙasashe domin su shiga Amurka a kowane wata. Kuma 'yanci ranin za su samu damar yin aiki na tsawon shekaru 2 daidai, amma kuma dole ne sai sun gabatar da shaidar inda suke aiki.
Undocumented immigration remains one of the most divisive issues in US politics, with Republicans accusing
Wakilin BBC ya ce batun rashin bayanan 'yanci rani da ke shiga Amurka ba bisa ka'ida ba ya daɗe yana tada kura a siyasar ƙasar, inda 'yan Republican a yanzu suke zargin gwamnatin Biden da yin yadda suka ga dama. Shugaba Biden ɗin da ya ce matakin na cike da aminci da kuma tsaro. Wannan kuma na zuwa ne gabanin ziyarar da shi shugaba Biden ɗin zai kai iyakar ƙasar da Mexico a ranar Lahadi mai zuwa kenan. Wanda ya lashe kyautar Nobel ta zaman lafiya a bara ya bayyana gaban kotu a Belarus, inda ake tuhumarsa da laifin taimakawa ayyukan ta'addanci. An dai gurfanar da Ales Bialiatski ne da mutane biyu da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a gaban kuliya. An kuma shigar da mutanen uku kotu ɗaure da ankwa a hannayensu har gaban mambarin alkali. Har yau kuma an gabatar da ƙarar ɗayan abokin gwagwarmayarsu mai suna Dmitry Solovyov, ko wato ko da yake yana gudun hijira a makwabciyar Belarus ɗin, wato Poland. Ya kuma musanta aikata laifukan da ake tuhumarsa da aikatawa, inda ya kara da cewa babu wata doka da ake amfani da ita a Belarus. Kawai dai ana zama a zartar da hukunci ne daidai da abin da gwamnatin mulaka'u ta tsara musu. To masu sauraron, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar shari'a a Iran ta ce wani babban jami'i ya bada umarnin jin bahasi kan ikirarin fursunoni mata na cewa ana cin zarafinsu ta hanyar lalata a gidajen kaso daban-daban da ke Iran. Hukumomi kuma sun musanta wannan zargi da cewa ba shi da tushe bare makama. A watan da ya wuce dai shugabar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta rubuta wa BBC wasa wadda ke gidan kaso da ake tsare da ita a birnin Tehran, Nargis Muhammadi, wadda aka kama ta a watannin da suka gabata kan zargin tada zaune tsaye da farfaganda. Ta ce cin zarafin ya ƙaru matuƙa tun bayan fara gagarumar zanga-zangar da aka fara a ƙasar tun watan Satumbar bara. Ta kuma ƙara da cewa akwai lokacin da jami'an suka tafi da wata mai fafutuka suka yi mata tsira tare kuma da ɗaure hannu da ƙafarta domin su muzanta ta kafin daga bisani kuma su haike mata.
'Yan sandan ƙasa da ƙasa sun sanar da cafke wani gawurtaccen mai safarar mutane a Sudan wanda ya ƙaurin suna kan ci zarafin 'yanci. Rundunar dai ta ce mutumin ɗan asalin ƙasar Eritrea ne mai suna Kidan Zakarias Habdamarin, shi ke kuma jagorantar manyan ƙungiyoyin da suka yi fice wajen satar mutane domin neman kuɗin fansa da azabtarwa da kuma kashe-kashe a yammacin Afirka. An kuma yi amanna ya yi fasa dubban farar hula a shekarun da ya kwashe yana wannan mummunar sana'a. An kuma yi nasarar kama shi ne bayan 'yan sanda a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun gano badakalar halatta kuɗaɗen haram da bincike ya kai su ga danganawa da Sudan ɗin, inda aka cafke shi. Wannan da ya gagaruma baya ne ga ƙungiyoyin masu safarar mutane. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
Badre Tijjani Kalarawi da ta karanto labaran duniya daga ofishinmu na Abuja. Ta umarci sojojinta da ke Ukraine su tsagaita wuta albarkacin Kirsimeti. Ta ce tsagaita wutar da za a fara gobe da ƙarfe 12 agogon birnin Moscow za ta ɗauki kwana ɗaya da rabi ne kacal. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Kamar yadda sanarwar wacce aka fitar a shafin yanar gizo ta fadar Kremlin ta nuna, shugaba Putin ya umarci ministan tsaro Sergei Shoigu da ya aiwatar da batun na tsagaita wuta a daukacin wuraren a Ukraine. Matakin na zuwa ne bayan da shugaban cocin Orthodox na ƙasar ta Rasha ya yi kira ga duka ɓangarorin biyu, yana mai cewa tsagaita wutar za ta baiwa mabiya ɗariƙar damar halartar addu'o'in Kirsimeti na cocin na Orthodox. Mai magana da yawan fadar shugaban ƙasar Ukraine ya gaggauta yin watsi da bukatun na cocin, yana mai bayyana cewa hakan zai haifar da wani tarko da Rasha ta ɗana na rashin yarda. A sanarwar da ta fitar, Moscow ta yi kira ga ƙasar Ukraine da ta bi sahu wajen ayyana nata batun tsagaita wutar. Wasu na kallon hakan a matsayin wani salon dabaru daga ɓangaren Kremlin na nuna Ukraine a matsayin marar mutuntaka a idon 'yan ƙasar Rasha, muddin batun tsagaita wutar bai kankama ba. Mai baiwa shugaban ƙasar Ukraine shawara Mikhailo Podolyak ya buƙaci Moscow da ta riƙe munafuncinta a ranta bayan da shugaba Vladimir Putin ya sanar da tsagaita wutar a cikin fagen daga. Mr. Podolyak ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa da farkon fari Ukraine ba ta kai hari kan yankunan ƙasashen waje kuma ba ta kashe fararen hula kamar yadda dakarun Rasha ke yi. Kana Ukraine na kai farmaki ne kawai kan dakarun da suka mamaye yankunanta. Har ila yau na biyu ya ce dole sai dakarun Rasha sun fice daga yankunan da suka mamaye, ita ce kaɗai hanyar da za a samu cimma nasarar yarjejeniyar tsagaita wutar ta wucin gadi, don haka ta riƙe munafuncinta.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda a gobe ne hukumar zaɓe mai zaman kanta a ƙasar INEC ke shiga zango na biyu na aikin raba katin zaɓe na dindindin. Wannan dai na zuwa ne bayan da yau INEC ɗin ta kammala aikin raba katunan a matakin ofisoshinta na ƙananan hukumomin ƙasar, inda kuma za a ci gaba da wannan aiki goben a matakin mazaɓu. Zaharaddin Lawan ya leƙa ɗaya daga cikin wuraren da ake aikin a Kano. Ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Nan jama'a ne ke kan layin karɓar katin zaɓensu, maza da mata, a ofishin hukumar zaɓe na ƙaramar hukumar Tarauni a jihar Kano. Daga yau dai aikin raba katin ya tashi daga nan hukumar zaɓe a hukumance zuwa matakin mazaɓu. Sai dai akwai dama ga duk wanda bai karɓi nasa katin ba, to ya garzaya ya je matakin mazaɓa don ya amshi nasa katin. Haka dai jama'a ke ci gaba da karɓar katunan zaɓensu a wannan ofishin hukumar zaɓe na ƙaramar hukumar Tarauni.
Na karɓi katin zaɓe, ina zuwa kuma na samu an bani, babu wata matsala. Fata na Allah isa duk wanda ya zo shi ma ya karɓa.
Gaskiya ban samu ba kuma ban ji daɗi ba, saboda mun zo shekara ɗaya an gana kowa aka ce wai na da sati 3, kuma ban dawo ba sati 3, yanzu wata 4 na da an kuma ce min wai ba a gan shi ba har sai nan da kwana 8 wai in je firamaren Walawai. Kuma gaskiya ban ji daɗi ba, kuma ni yanzu ba zan kuma dawo ba ma. Gaskiya na fitar da rai.
Amma me zai hana ki je? Watakila ko za a gan shi. Damar ki ce tafi ki zaɓi shugaban da yake so, ki daure ki je mana ko?
Ina son haka, amma gaskiya ba su da garanti ne. Tunda wanda aka bai sati 3 ya dawo wata 4 bai samu ba, kaga babu garanti ne.
Tun wancan karon na zo zan karɓa, wancan zaɓe da ya wuce kenan, sai aka ce kati na bai fito ba. To yanzu kuma na ji ana bayarwa, na sake dawowa akan in karɓa, sai aka ce min su sababbin katuna suke bayarwa, don haka nawa tsoho ne, don haka ba sa bayarwa. Amma sun mun bayani daga gobe za su koma mazaɓu, za su je da tsofaffin katuna a can, in je wancan wajen mazaɓata ko Allah zai sa in ganawa.
Na tuntuɓi kakakin hukumar zaɓen jihar Kano, Adam Ahmad Maulud.
Don jin yadda aikin ke gudana da kuma abin da za su yi game da waɗanda ba su ga katinsu ba.
Alhamdulillah, mutane sun fito daidai gwargwado.